Ana ta tuntuɓa ta akan ya tsokaci game da kashe Saiful Islam Al-Qaddafi, wato ɗan gidan marigayi Muammar Gaddafi, wanda Turawan Yamma suka yi masa kisan gilla tun shekara ta 2011. Na'am, kuna da masaniyar cewa mutanen sukan iya yin kisa da kansu kamar da suka yi wa Saddam Hussein, suna iya yin kisa ta hanyar 'yan barandansu da wawayen 'yan ƙasa waɗanda ake zigawa da niyyar tawaye da zanga-zanga. Kashe marigayi Muammar Gaddafi ya canza fasalin Libya, ya haifarwa da 'yan ƙasar wahalhalu da musibu kala-kala, wanda tun daga kashe shi ƙasar ta rasa zaman lafiya zuwa yau. Ɗansa Saiful Islam Al-Qaddafi shine wanda ake sa ran zai gaje shi, shine wanda ya shiga siyasa ya kuma wato fito da irin ƙarfin hali da jajircewa irin ta mahaifin, ta yadda ake ganin wato zai iya zama shugaban ƙasa wanda zai iya dawo da ƙasar wato a irin turbar da mahaifinsa ya batta. Sai dai Saiful Islam Al-Qaddafi ɗin ya haɗu da ajalinsa a daidai lokacin da yake hutawa a gidansa na da ke birnin Zintan, wanda yake da nisan kilomita 200 zuwa Tripoli, babban birnin Libya. Rahotanni sun tabbatar da cewa waɗannan makasan mutum huɗu ne, suna rufe da fuskokin, suna sanye da mask. Kamar da kuka sani, ɗabi'a ce ta makasa irin waɗannan, sukan kiyayi a gansu. Da farko ba su fara kai harin ba sai da suka ɗauki matakan tsaro ta yadda ko daga baya zai wahala a gano su ne. Mataki na farko shine rufe fuskokinsu kamar da muka ambata. Mataki na biyu shine ƙoƙarin lalata dukkan CCTV kyamara wacce take a gidan nasa. Ba su lalata CCTV kyamara ta yadda ba za a naɗi bayanansu ba balle a iya gane su, sai suka shiga suka aiwatar da wannan kisan ta'addanci. An ce sun yi masa ƙawanya ne inda suka buɗe masa wuta suka halaka shi. Haka Saiful Islam Al-Qaddafi ya bi mahaifinsa Muammar Gaddafi lahira a wani waje wanda yake guri ne mai aminci tare da jami'an tsaro, kai ka ce an kashe shi ne a fagen Sahara a gurin da babu kowa. Ko da yake rahotannin sun ce sojojin da ke bashi kariya daga cikin bataliyar Abubakar As-Siddiq, waɗanda dama can waɗannan sojoji su ne suka kama shi aka gurfanar da shi a kotu, ƙarshe kuma bayan ya yi prison aka yi masa afuwa aka sako shi. Kuma daga bisani sai gashi sun zama su ne bodyguard ɗinsa, su suke ba shi kariya a duk inda yake. To fa rahotannin na cewa an samu musayar wuta tsakaninsu da waɗannan mahara har ta kai ga ɗaya daga cikin su waɗannan masu gadi daga cikin bataliyar Abubakar As-Siddiq ko rundunar Abubakar As-Siddiq ya ji rauni, wanda ya jikata sosai, a halin yanzu yana karɓar magani, likitoci na kula da shi. Bayan kashe Saiful Islam Al-Qaddafi, likitoci sun zo sun duƙufa akan gawarsa suna gudanar da bincike domin gano musabbabin mutuwarsa. Take anan suka rubuta sakamakon cewa harbi ne da bindiga aka yi masa a sassa da dama na jikinsa. Sai masu kallo, Allah muku rahama, haka aka yi kisan gilla ga wannan bawan Allah a irin wannan lokacin. Gabanin mai tsokaci game da zargi akan su waye suka kashe shi, me yasa aka kashe shi, bari mu yi takaitaccen tarihin wato Saiful Islam Gaddafi, wanda ɗaya ne daga cikin 'yan siyasa na Libya waɗanda za a ce suke da ƙarfin tasiri, ake sa ran za su jagoranci Libyan a nan gaba, ake kuma fatan za su wato taɓuka alkhairi a lokacin da suke shugabanci. Ta ma an katse burin al'ummar Libya game da shi, an halaka shi kamar da kuke gani. An haifi Saif al-Islam al-Gaddafi a ranar 25 ga watan Jun 1972 a birnin Tripoli. Shine babban ɗa ga matar Gaddafi ta biyu, kuma shine ɗa na biyu a cikin jerin 'ya'yan shugaban ƙasar Libya mutum tara wanda Muammar Gaddafi ya haifa. A shekarar 1995 Saif al-Islam ya samu digiri a fannin gine-gine daga Jami'ar Al-Fatih da ke Tripoli. Mahaifinsa ya bashi kwangilar gina wani katafaren estate wanda yake ƙunshe da katafaren gine-gine da masallatai. Bayan shekaru 2, Saiful Islam Gaddafi ya ci gaba da karatu, inda ya fara karatu akan harkokin kasuwanci a Vienna, Austria, inda ya sami digiri daga makarantar kasuwanci ta duniya. A wannan lokacin ya zama abokin Jörg Haider, shugaban 'yan ra'ayin mazan jiya na ƙasar Austria. Ya kuma sami digirin digirgir, wato digiri na uku, daga makarantar tattalin arziki da kimiyyar zamantakewa ta London, Jami'ar London, a shekara ta 2008. Saiful Islam yana da wani katafaren gida a birnin Birtaniya, London, kuma yana da alaƙa da manyan 'yan siyasa na Birtaniya da kuma 'yan gidan sarauta. Saiful Islam Gaddafi ya haɗu da Duke of York, wato Yarima Andrew, ɗan gidan sarauniyar Birtaniya, Sarauniya Elizabeth, wanda muka tsokaci a kansa a jiya, wanda shine ɗanta na uku. Wanda wato shi wannan The Duke, wanda wato bayanai suka fito da wasu hotunansa da wasu sirrika na alaƙarsa da Epstein, wanda bayanai suka tabbatar da cewa ya yi alaƙa ta lalata da yara ko zinace-zinace da mata ta hanyar kawalcin Epstein. Idan ta tabbata cewa wata ƙungiya ce ta asiri.
To fa dan wato Yariman Birtaniya, Mr. Duke ko The Duke, wato Mr. Yarima Andrew, ba shakka yana da alaƙa da wannan ƙungiya ta asiri, a alaƙa ta kud da. Sai dai dole za a yi mamaki duba da kasancewar ba Birtaniya ce ta mulkin mallaka ga Libya ba, domin ɗabi'a ce ta 'yan siyasa da shugabanni sukan yi alaƙa da ƙasashen da suka yi musu mulkin mallaka, matuƙar wannan ƙasa an taɓa mata mulkin mallaka. Ko yana da masaniya cewa Italy ita ce ta yi mulkin mallaka ga Libya, wanda da can Libya tana ƙarƙashin ikon daular Uthmaniyya ne. Bayan an karya daular Uthmaniyya shine wato Italy ta zo ta haɗe wasu yankuna da sun haɗa da Libya ta yi musu mulkin mallaka. Duk da cewa ƙarƙashin gwagwarmayar Umar Mukhtar Libya ta ƙwaci 'yancin kai daga Italy, to amma dai Italy bata daina mata mulkin mallaka ta bayan gida ba. Kamar da kuka sani, 'yan mulkin mallaka suna yi, za a ce an baku 'yancin kai amma kuma a ci gaba da juya ku, har zuwa lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, wato 'yan Allied Powers suka karya 'yan Axis Powers, wanda Italy tana ɓangaren Axis Powers, aka karya su. Ƙarshe sai ainihin wato Libya ta koma ƙarƙashin 'yan Allied Powers, inda wato Birtaniya ta zo ta ci gaba da iko da yankunan da a da Italy take iko da su bayan kifar da daula Uthmaniyya. To kun ji ta yadda aka yi alaƙar Birtaniya da Libya ta yi ƙarfi, suke ci gaba da tafiya a tsakaninsu, duk da cewa a siyasance sun sha samun saɓani saboda ci gaba da wato kamar in ce mulkin mallaka da Birtaniya take wa Libya ta bayan gida, tare da tirsasawa ƙasar ta riƙa a riƙa kasa arzikin ƙasar, a riƙa kaso na zalunci, ya kasance wato ƙasar tana kwasar wani abu, Birtaniya tana kwasar wani abu. Haka zalika ƙoƙarin tirsasa su su bi tsare-tsaren da na Turawan Yamma ne, ba tsare-tsaren cin gashin kansu ba, wanda wannan yana daga cikin sababban da yasa aka kashe Gaddafi, wanda Birtaniya ita ce kan gaba wajen jagorantar ƙungiyar tsaro ta NATO. Aka haɗo kai da su da su Faransa da sauransu, aka zo aka halakar da Muammar Gaddafi da sunan cewa yana yunƙurin wato yana tare da makamai haramtattu ko yana samar da makaman nukiliya da sauran abubuwa na ƙaryayyaki da aka yi masa, yana danne haƙƙin 'yan tsirari, yana danne haƙƙin 'yan ƙasa, kashe 'yan zanga-zanga da sauran abubuwa na farfaganda da aka fashe ke da su aka kashe shi, wanda a haƙiƙanin gaskiya kuɗin Afirka ne so ya samar ya karya dala shine babban dalili, da kuma ƙoƙarin saɓawa tsare-tsaren da wato Birtaniya da shi Gaddafin ya jima yana yi. A taƙaice zai musu matsala. Haka zalika alaƙarsa da ƙasashen da maƙiyansu ne irin su Rasha, su China da sauransu. Duka wannan yana cikin dalilan da aka zo aka kawar da shi. Sannan yana cikin ƙungiyar wato Arab League, waɗanda ƙungiya ce da Larabawa suke da ƙarfin tasiri wajen haɗaka, kuma yana cikin waɗanda magabatan su ne irin su Saddam Hussaini, waɗanda ra'ayinsu ya saɓawa na yanzu. Na yanzu kusan suna nema su zama kamar yaran Turawa ne, saɓanin da da suke da ƙoƙarin cin gashin kansu. Haka zalika a lokacin yana raye, hatta ƙungiyoyi na Afirka waɗanda Turawa suke so su fake da su ba su samu nasara na yin wasu abubuwan ba. Mun ga yadda suka dinga adaka da shi da Muhammad Sani Abacha da Najeriya, ƙarshe da dukansu kawar da su akai. Almuhim da ina so in faɗi dalilin da yasa wato Libya take da ƙarfi, dalilin da yasa ɗan gidan Muhammad Gaddafi, Saiful Islam Gaddafi, yake da alaƙa ta kudda kudda wato Birtaniya. Da haka yana da alaƙa da Birtaniyawa, har da Yarima Andrew, wato ɗan sarauniyar Ingila. Sai dai mu sani alaƙar da ta haɗa su alaƙa ce ta siyasa, ba alaƙa ce ta sharholiya ba, domin mutane sun kasa bambance hatta shi wancan Epstein, wato Jeffrey Epstein, sun kasa bambance waɗanda aka samu sun taɓa hulɗa da shi ta wani abin daban na kasuwanci da waɗanda suka hulɗar lalata da shi. Wannan shine abin da muka faɗa game da Yariman Saudiya Ibn. Yanzu muna gani ga shugaban ƙasar Najeriya nan Goodluck Jonathan, shi ma sunansa ya fito a fayil, wani abu ya taɓa haɗa su da shi. Shi ma bayanai sun nuna cewa ya taɓa sanya sai ɗanyen man fetur daga Najeriya ne, amma abin bai yiwu ba, ya yi tunanin cewa za a yaudare shi, cinikin bai yiwu ba. Ɗan kasuwa ne hamshaƙi da yake sayayya, yake hulɗa da ƙasashen duniya. To kaga kenan dan an ga sunan wani mutum a Gmail ɗinsa, yana daga cikin rashin adalci a cakuɗa ƙarya da gaskiya. Zo wannan magana da ake ta wata Aziza ta ɗauki wai kisuwa ta kai masa, duk zance ne na ƙaryayyaki da ƙazafi da ƙage-ƙage. Ko ma menene, ya zama dole mutane su riƙa yin adalci, kada su riƙa yanke hukunci da gangan. Ko da ka ga rahoto ba tare da ka bi diddigi ka san me ingancin sa ba, sai ka je ka mai da ala ayi halin. Shi wannan wato Saiful Islam Gaddafi ya taɓa haɗuwa ne da Duke of York, wato Yarima Andrew, duka sau biyu. A haɗuwarsu ta farko sun haɗu ne a wato fadar Buckingham, da kuma haɗuwa ta biyu da shi ya je Libya suka haɗu a Tripoli, wanda alaƙa ce ta siyasa kamar da kuke gani. Saiful Islam Gaddafi ya fara shahara akan harkar diflomasiya ne a shekara ta 2000, a lokacin da gidauniyar Gaddafi ta yunƙurin yadda za a saki wasu Turawa waɗanda wasu masu tsatsauran ra'ayin addini suke tsare da su a ƙasar Philippines. Dan marigayi shugaban ƙasa Muammar Gaddafi shine ya jagoranci wannan kai komo, kasancewar yana jin Turanci, Jamusanci da yaren Faransanci, bayan yaren Larabci.
Wanda shine yarensa na uwa. Saiful Islam ya riƙe mukamai da dama a gwamnatin mahaifinsa, musamman a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa. Daga ciki ya zama jakada daga cikin jakadu na Libya, wanda ya riƙa kai komo domin daidaita alaƙar Libya da ƙasashen Turawa. Islam Gaddafi ya yi murabus daga harkokin siyasa, inda ya yunƙurin kafa wata ƙungiya ta fararen hula wacce za ta riƙa gwagwarmayar ƙwatar 'yanci. Haka a ƙarƙashin wannan ƙungiya Saiful Islam Gaddafi ya zama ɗan adawa ga gwamnati tare da sukar tsare-tsaren gwamnatin. A ranar 19 ga watan Nuwamba shekara ta 2011, Majalisar Riƙon Ƙwarya ta Libya ta sanar da kama Saiful Islam Gaddafi. An kama shi ne a kusa da Bari da ke kudu maso yammacin Libya. Bayan ya kwashe kimanin shekaru 6 a ɗaure, an saki Saiful Islam Gaddafi a watan Jun na shekara ta 2017 bayan afuwa da aka yi masa. Hakan kuwa ya faru ne a wata ranar Juma'a da yamma, ranar 14 ga watan Ramadan, inda rundunar Abubakar As-Siddiq Brigade, wacce ita ce take tsare da shi, ta fito ta sanar a Facebook cewa an masa afuwa, an yafe masa bisa buƙatar gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasar. Tun daga wannan lokaci Saiful Islam Gaddafi ya canza salo, ba a ganin sa, ba a san haƙiƙanin ina yake ba, dukkan wasu abubuwa na lamuran ƙasa ya ɗauke hannunsa. To amma daga baya a ranar 14 ga watan Nuwamba kwatsam sai aka ga sanarwa ta fito da takarda ɗauke da sa hannunsa cewa yana neman takarar shugaban ƙasa na Libya a shekara ta 2021. Ya sami karɓuwa da goyon baya a wajen al'ummar Libya da dama, sai dai ya sha suka daga wajen da yawa daga cikin 'yan siyasa, inda wasu ke cewa wanda aka taɓa yankewa hukuncin kisa a shekara ta 2015 bisa laifin wato zargin aikata laifukan yaƙi da kisan kiyashi ga 'yan zanga-zanga shi ne yanzu zai dawo a matsayin wanda zai takarar shugabancin ƙasar Libya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya bashi tangarɗa, duk da cewa waɗancan tuhume-tuhume tuhume-tuhume ne da suke koma ga buƙatun Turawan Yamma, kamar da batun zanga-zanga aka fake aka kifar da mahaifinsa, sannan da batun zanga-zanga ne Turawa suka fake suka daƙile shi daga zama shugaban ƙasar Libya a siyasance. Wannan tuhuma da 'yan adawa ke yi masa ta yi ƙarfi kuma ta yi tasirin da ƙarshe kotun hukunta miyagun laifuka ta duniya ta gurfanar da shi a kotu bisa tuhumar cin zarafin bil'adama tare da kashe 'yan zanga-zanga domin murƙushe su daga yin tawaye ga mahaifinsa a lokacin mulkinsa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen tarihi na Saiful Islam Gaddafi. Kamar da muka yi muku alkawari, za mu muku takaitaccen tsokaci game da me yasa aka kashe shi, sannan suwa ake zargi. Zuwa yanzu babu wani zargi mai ƙarfi da ya fito game da wanda ya kashe Saiful Islam Gaddafi, amma sanin me yasa aka kashe shi abu ne mai sauƙi. Haka zalika zargi yana iya ɗoruwa akan waɗanda wato za iya akan wasu ta hanyar dalilin wato hasashen dalilin da yasa aka kashe shi. Tunda har ya fito takarar shugaban ƙasa, ba shakka ya yi laifi ga ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, gwamnatin riƙon ƙwarya, ya mata laifi domin yana gogayya da ita, zai iya zuwa ya kawo sauyi, yana iya kifar da ita. Na biyu, sauran jam'iyyun siyasa waɗanda suke da sha'awar zama shugabanni a ƙasar. Na uku, Turawan Yamma waɗanda ba sa so ya dawo ya zo ya shugabanci wato Libya a bisa tsari irin na mahaifinsa. Duka waɗannan ɓangarori guda ukun za a ɗora musu zargi, duba da kasancewar kamar da muka ambata muku a baya, wato shi ɗin idan ya jagoranci Libya ana sa ran zai iya dawo da Libyar akan irin turbar da mahaifinsa ya, ko da bai yi 100% ba, to zai kamanta. To bisa wannan zargi ya ƙarfafa akan Turawan Yamma, musamman Birtaniya. An zargi Birtaniya zuwa yanzu tana da hannu akan kashe Saiful Islam Gaddafi. Sai dai har yanzu ba wasu bayanai masu ƙarfi da suke ƙarfafa zargin da ake, duka hasashe ne, kuma hasashe yana iya zama gaskiya, yana iya tabbata, yana iya kuskurewa. Baya ga haka, ga wata tambaya: me yasa galibi irin waɗannan kashe-kashen ba a yi a tsakanin, misali yanda ake kashe shugabanni na ƙasashen musulmi ba a kashe na ƙasashen kafirai? Haka yanda ake kashe yarimominsu ba a kashe yarimomi na wato me zan ce, wato ƴaƴaye na shugabannin sauran ƙasashen dan sun shiga siyasa ko dan suna harin wato taka mukamin mahaifinsa. Wanda aka kashe mahaifinsa Gaddafi, aka kashe Saddam Hussein, aka kashe Yasir Arafat, aka kashe Morsi, aka kashe waye, duk waɗannan manyan shugabanni na Laraba waɗanda suke yunƙurin kawo sauyi da ƙoƙarin yi wa Turawan Yamma tawaye, an kashe su, an kawar da su. To fa haka duk wanda zai zo ya ce zai kwaikwayi irin abin da suka yi, zai zo da tsarin da ba zai biya buƙatun Turawan Yamma ba, to fa duk yanda za a yi za su kawar da shi, ko da kuwa da sunan siyasa, da sunan diflomasiya zai zo, to dole sai sun kifar da shi. Da haka yanzu wannan wanda yake ya yi karatu a Birtaniya, har yana da alaƙa da masarautar Birtaniya, yana da gida a Birtaniya, in ya zo ba fa zuwa zai kawo dokar Allah ko wani tsari na addinin Musulunci ba, a'a, zai zo ne gina a bisa dokoki irin na Turawan Yamma, wataƙila ma zai iya yin abin da biyan buƙatunsu ne. To amma za a so a kau da shi saboda sirrukan da zai iya sani daga mahaifinsa sama da kowa. Sannan tsare-tsaren da mahaifinsa ya gina ƙasar zai iya ɗorawa akan inda ya tsaya, ko da ba 100% ba ne. To bisa wannan za su so su kawar da shi Domin wato ci gaba da samun biyan bukatunsu na ci gaba da dankwafar da ƙasar da kwashe tattalin arzikinta. Duka dai kashe Saiful Islam Gaddafi yana koma ne ga sababin kashe mahaifinsa, wanda da kashe shi da kashe mahaifin nasa yana koma ne ga danniya ta Turawa ga ƙasashen Afirka don kada su ɗago, da danniyar su ga ma sauran ƙasashe na duniya da suke mulkin mallaka don su ci gaba da tatse arzikin su don su gina nasu ƙasashe. Wannan idan mun gina kashe Saiful Islam Gaddafi bisa zargin Birtaniya ko sauran ƙasashen Turai da hannu a cikin wannan kisa na ta'addanci. To amma mun alakanta da 'yan siyasa, wannan ba bakon abu bane ba, saboda tasirin sa a cikin siyasar ƙasar, kasancewar sa ne a wajen tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi, wanda shauƙin mahaifinsa ya dawo zukatan da yawa daga cikin al'ummar Libya bayan abubuwa sun wakana a ƙasar. Za su so ɗansa ya dawo su gan shi a shugabancin ƙasar kamar yadda suka saba ganin mahaifinsa a baya. Wannan ba zai wa 'yan siyasa daɗi ba, sun san zai iya ba su matsala nan gaba lokacin zaɓe. Wannan dalilin yana iya zama dalilin halaka shi da kawar da shi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.